Ubangiji, ba ni da shi, ka ji kan wanda ya ji ƙaina. Sai kafiran nan suka ƙara tambaya, ka ba mu labari akan abin da dila yake faɗa a cikin kukansa. Sai Imam Ali alaihi salam ya ba su ansa kamar haka: abin da dila yake faɗa a cikin kukansa shine, ya mai raba arziki, ka hore mini abin da ka bani. Sai kafirai suka ƙara tambaya akan ka ba mu labari akan abin da wuta yake faɗa cikin hucinta. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da wuta yake faɗa cikin hucinta shine, ya Ubangiji, ina neman tsarin wutar jahannama daga gare ka. Sai kafirai suka ƙara tambayan Imam Ali akan ya ba su labarin abin da ruwa yake faɗa cikin kukansa. Sai Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da ruwa yake faɗa cikin kukansa shine, tsarki ya tabbata ga wanda ba wanda ya san yanda yake sai shi. Sai kafirin nan suka ƙara tambaya, ka ba mu labari akan abin da ƙasa take faɗa a cikin maganarta. Sai Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da ƙasa take faɗa cikin maganarta shine, ya kai ɗan adam, kana tafiya a kaina, makomarka tana cikina. Kana yin zunubi a bayana, amma fa tsutsa za ta ci ka a cikina. Bayan shugaban muminai ya ba su amsa akan wannan tambaya, sai kafirin nan suka ƙara tambaya akan ka ba mu labarin abin da sama take faɗa cikin girgijenta. Sai Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da sama take faɗa cikin girgijenta shine, Allah, ni mai shaida ce akan duk wanda yake ƙarƙashina. Sai kafirai suka ƙara tambaya suka ce, ka ba mu labari akan abin da kogi take faɗa cikin kumfarsa. Sai shugaban muminai Imam Ali alaihi salam ya ba su ansa da haka: abin da kogi take faɗa cikin kumfarsa shine, ya Ubangiji, ya mani izini in haɗiye wanda duk yake fusatar da kai. Bayan shugaban muminai ya ba su amsoshi akan tambayoyin da suka masa, sai suka ƙara tambaya akai, ka ba mu labari akan abin da ya sa aka ambaci Alƙur'ani da suna haka. Sai shugaban muminai Imam Ali alaihi salam ya ce, an ambaci Alƙur'ani da suna haka ne domin yana da matsayi irin na Attaura, Injila da Zabura.